Bismillahirrahmanirrahim. Asmi babi na 26. A hankali ya ce, "Hussein Hamad, don't punish me." Shi ma ya yi magana kamar ɗan baby. Buge mai kafaɗa Asmi ta za ta yi magana, kawai ya juyo da ita, ya fusgo ta zuwa jikinsa, ya haɗe bakinsu. Sangarewa ta yi da gudu ta runtse idanunta. Tafiya Hamad ya shiga da ita, kawai suka faɗa gadon. His kissing her totally lost, kamar wanda wani abu ya shige sa. Asmi na ƙoƙarin ƙwace kanta, a haukace Hamad ya kai hannunsa ƙirjinta. Da wani irin sauri ta kulle idan hannayenta a ƙirjinta, ta fuske bakinta tana tashi zaune. Juya mai baya da sauri ta yi, ta ɗaura hannayenta a ƙirji tana wani irin nishi. Ya kai kusan one minute haka sannan ya taso zaune, ya zo ta bayanta. Ya ɗaura fuskarsa a bayanta yana mai da ajiyan zuciya just like her, yana shakan ƙamshinta. A hankali ya ce, "Ki wanke fuskanki, zan kawo ɗan kwalinki da takalmi, let's go out, zaki fita?" Da sauri ta gyaɗa mai kai, ƙirjinta na buga. Miƙewa ya sauka daga gadon ya wuce ƙofar gwaggo, sai kuma ya kifa kansa jikin ƙofar yana ɗan huci. Ya kai kusan 2 minutes sannan ya buɗe ƙofar ya fice yana addu'a, Allah kar ya fito da ko Abba ko Mami. Ɗaki ya shiga ya faɗa bayi, sai can ya fito, wallet ɗinsa ya ɗauka da key ya wuce ya ɗauki ɗan kwalin kayan da ta saka da wani black flat shoe da handbag, ya ɗauki wayanta ya sa a ciki, ya kashe wutan ɗakin, ya sako ƙasa ya dawo ɗakin gwaggo. Ta waske fuskanta tana zaune, yana shigowa ta sauke kanta ƙasa. Zuwa wajen yayi ya warware ɗan kwalinta ya shiga ɗaura mata. Yau ya ɗan yi ƙoƙari. Simple ɗaura ɗan kwali yayi. Sai ya ɗauki veil da ke gadon ya rufa mata, ya bata handbag. Karɓa ta yi, ya miƙa mata hannu. Ƙin karɓa ta yi, ta tashi tana zura takalmi, ya kalle ta. Ta yi kyau. Shi ma haka, yana sanye da native farin yad. Hannunta ya kama suka fito. Ta ƙi yarda su haɗa ido. Fitowa waje zuwa wajen mashin ɗinsa yana gogewa yana kallon ta. Bai taɓa hawa mashin ba. Wayansa ya ciro ya ma mami text sun fita. Sannan ya hau kan bike ɗin ya karkato mata shi sosai ya ce, "Hau." Ɗan kallonsa ta yi kafin a hankali ta kai hannu ta dafa su ta hau mashin ɗin. Kunna mashin ɗin ya yi horn, mai gadi ya buɗe musu, ya ja mashin ɗin ya fice. Mai gadi ya bi su da kallo, sun yi bala'in kyau. Wani irin murmushi Asmi ta yi, feeling very safe tana bayansa. Babu wasu mutane a unguwansu da yake na masu kuɗi ne. Suka fito suka shiga titi. Baya wani gudu sosai da ita. Wani restaurant mai kyau ya kai ta, Cosmo. Parking yayi, ta sauka a hankali tana dafa sa. Ya sako, ga few men a wajen, kawai sai ya riƙe mata hannu ya ce, "Let's go." Shiga suka yi, da kansa ya ja mata tebur ta zauna, aka kawo musu menu, ya karɓa ya bata ya ce, "Order." Kasa kallonsa ta yi ta karɓa. Tana kallo sai jim kafin hankali ta shiga faɗin abin da take so. Ta san baya aiki, bai da kuɗin kamar su ya Hamid. Duka abin da ta yi order was 11,500. Hamad ya karɓa, sai kawai ta ga ya shiga bada order da yawa. Jiya he designed website for wani, an biya sa 150K just last night. Even though his plan is ya bama mami 100K a fara saya ma Asmi kayan akwati, but he don't mind spending everything on her now. He will work hard again ya sami kuɗin ya mata akwati saiti like every other girl. Wucewa waiter yayi bayan ya gama musu placing order. A hankali ya sa hannu ya ɗauki hannunta, da sauri ta kalle sa, sai kuma ta ɗan kau da kai. Can ƙasa ya ce, "Stop being angry. Na dinga saka niƙaf." Gyaɗa mai kai ta yi, ya yi murmushi kaɗan kamar irin masoyan nan sun zo outing. Daidai nan aka kawo musu order su. Mamaki ta yi ganin abubuwan da ya musu order, har da drinks masu hayaƙi. Zuciyarta ya yi wani iri don ta san bai da kuɗi. Kuma ta ga menun su da tsada, abin da ta yi order was the cheapest one. Wucewa waiter ya yi, ganin abubuwan da ya musu order sai ta ji zuciyarta ya wani iri don ta san bai da kuɗi. He doesn't have. Ta ji wani tausayi ya taso mata, ya tsaya mata a zuciya, sai ta ji kuka ya zo mata. 'Cause ta san saboda fushin da ta yi yasa zai kashe kuɗi. Haka ya kawo ta nan just to make her happy. Hawaye ne ya sako daga idanunta, da sauri ta kai bayan hannunta ta share. Kallon ta Ahmad ya yi, sai kuma ya taso da sauri ya zo dab da ita, looking seriously worried ganin she is still not happy. A wani irin hankali ya ce, "Asmi." Ɗago idanunta ta yi ta kalle sa. Hawaye sun ciko idanunta sosai. Ga mamakinsa kawai rungume shi ta yi, ta fashe da kuka a jikin shi mara ƙara sosai, sai jikinta da ke rawa. Ya mugun bata tausayi. Murya can ƙasa ta ce, "I'm sorry ya Hamadi. Na sa ka kana kashe kuɗi da yawa, ba zan ƙara fushi ba, ka yi haƙuri. It's not your fault, na sani, I'm sorry." Da wani irin sauri ya ɗago ta, sai kawai ya shiga patting back ɗinta ba tare da ya damu da mutanen wajen ba. Tissue ya ɗauka na kan tebur ɗin ya kai fuskanta ya shiga share mata. Ya yi murmushi can ƙasa ƙasa ya ce, "Wa ya ce miki you are making me spend? You are my wife, I'm not even doing enough. You deserve much more than this saboda you are my queen, okay?" A hankali ya ce, "I want to be a husband to you just like Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam is to matayensa. Loving, kind, helpful, romantic, playful and sweet. Don't think about tomorrow. Kuɗi da arziki na Allah ne. Allah da ya bani yau na kawo ki nan shi zai bani gobe. Have faith in Allah, Husna. I'm sure he will give me enough to give my wife duk abin da take so. It's okay." Yana mai kai ta yi feeling calm. Kalaman shi were so soothing na zuciyarta. Ba taɓa ji yayi dogon magana haka ba sai yau. Sake kallon ta Ahmad ya still looking worried ya ce, "Don't cry again. Everything here is for you. Idan bai ishe ki ba a ƙaro. Now eat." Gyaɗa mai kai ta ɗauki spoon ta fara ci just sabida to make him happy. Sai kallonta yake.
Ɗan kallonsa ta yi, ta murmushi kaɗan, a hankali ta ce, "Kai ma ka ci." Ajiyan zuciya sauke ganin she finally smiled. Ya mata kai yayi, ya ɗauki spoon ya fara ci, suna yi suna kallon junansu bini bini, just like lovers da ba su riga sun yi aure ba. Sosai ta ci abincin ta ƙoshi, ya kira aka mata take away komi, sannan ya biya da card ɗin shi. Ya kwasan mata komi ya riƙe yana kallon ta suka fito suka hau mashin. Cold Stone ice cream ya wuce da ita, sai murmushi take. The joy in her face means everything to him. Hannunta ya kama suka shiga ciki, ya ce, "Choose flavors ɗin da kike so." Gyaɗa mai kai ta sai murmushi take, ta shiga nuna musu. Three cups ya sa aka mata, sauran ta sa a fridge. Sai murmushi take ta ce, "Thank you, yaya." She looks very happy suka fito. Hawa mashin suka yi, a hanya suka saya ma mami fruits, sannan suka taho gida. Wajajen 4 sai murna Asmi take. Ta ji daɗin fitan sosai. Mom na kai ta eatery a Bauchi irin idan sun tashi daga office, but mom ke odan komi. Bata taɓa samun privilege na ta yi order abu da kanta ba sai yau. Eatery ma ba wai ita mom ke kaiwa ba, dan kanta take zuwa. Bai taɓa sanin zai iya tsayawa and get a hug a public ba sai yau da kuma bai damu ba. Ƙarasawa gida suka yi aka buɗe musu gate. Daidai Abba da Mami na fitowa compound ɗin. Mami na raka Abba zuwa wajen mota. Wani kunya Ahmad ya ji, ita kuwa Asmi is so happy. Duk manyantakan Abba sai da ya kalle su, sai ya ji is really proud of Ahmad. Magana ya Mustapha na ƙara dawo mai fresh a mind. Gashi nan gradually Ahmad is changing, kaman ba shi ba. Baya jin Ahmad ya taɓa ɗaukan wata a mashin ɗin nasa ba sai yau. Sakowa Asmi ta yi daga bike ɗin bayan ya karkata mata, ta zo dab da shi ta ce, "Yaya, bani abubuwan na je na nuna ma mami." Dan kallon ta yayi, su mami take kallo. She so eager ta je ta nuna musu, sai kawai ya bata. Da sauri ta amsa ta wuce wajen su ta ce, "Mami, ya Hamad ya saya min ice cream, mun je wani waje mai kyau mun ci abinci da wasu drinks masu hayaƙi mami. Mami, mun sayo miki fruits, ga ya can zai kawo. Abba, za ka sha ice cream?" Abba bai taɓa sanin Asmi can be this happy ba, har tana surutu haka ba sai yau. 'Cause a Bauchi yarinya is always sad. Ba ka jin muryarta a gidan. Mami ta ce, "Masha Allah, je ki sa a fridge." So Abba ya ce, "Allah ya muku albarka. Asmi, ina na ga haƙurin shan abubuwan nan naku na zamani. Tafi je ki huta, Allah ya muku albarka." Asmi ta ce amin, ta wuce ciki. Abba da Mami suka kalli Ahmad da ya ƙi zuwa, ya tsaya wajen mashin yana goge-gogen ƙarya. Abba ya ce, "Kalli ɗanki." Mami ta yi dariya ta ce, "Ɗanka dai, ɗan kai ya biyo da kunya." Abba ya ce, "Ni dai na tafi, mutanen nan na sauri da ginin nan." Ya nuna ginin da har an ɗaga sama ya yi nisa. Mami ta ce, "Nan da 4 weeks hala an gama komi ma." Abba ya ce, "Ina sa rai hakan." Ya yi mata sallama ya wuce, Mami ta koma ciki. A dining ta ga Asmi ta fito da komi, sai ta ɗauko take away rice da ta ma Mami, ta zo da sauri wajen Mami ta ce, "Mami, ga Arabian rice." Karɓa Mami ta just to make her happy ta ce, "A ba shakka ban jin yunwa yanzu, but kai min fridge ne ma." Yana Mami kai ta yi ta wuce ta kai komi fridge. Mami ta ce, "Ya Aisha ta aiko da wasu magunguna. Direba ya amsa, yaushe zaki fara sallah?" A hankali ta ce, "Gobe." Mami ta ce, "Tom, shikenan, gobe zaki fara sha." Mom ga baki ɗaya ta burkice, da gasken gaske BPn ta yayi high. Rabon da ta samu BP ta manta, she is currently on drugs. Ba taɓa shiga damuwa a rayuwarta kamar wannan lokacin ba, saboda yanda Fawaz baya ɗaukan wayanta. Ta je gidansu baya zuwa. Ta je asalin gidansu wajen mamansa, ta tambaye sa but baya nan. Da ƙyar ta iya managing ta yi the most important cases na kanta. Sauran she put everything on hold da sunan she is on sick leave. Ba ta da lafiya. Yau ta yi booking flight nata to Kano. Ko baba bata gaya mawa ba. To ba shiri yake da ita ba, ko magana ba sa yi, ya fita harkanta ma. Wuraren 4 ta sauka a Kano, wani kamfani da ke bada hayan mota ta je ta karɓi hayan Range Rover, ta wuce wani babban hotel ta yi booking suite. Wanka ta fara, ta kwanta akan gado da bathrobe, ta kalli wayanta wanda har yau Aya kiranta take bata waya da Aya. Da Aisha kaɗai take waya, ita ma Aisha sai ta mata kaca-kaca zuwa gidan su abbansu da ta yi na Kano, da ƙyar Aisha ta lallashe ta. Ba ta magana da Munir wanda ta ga shi ko a jikinsa, babansa ma ya masa komi ya koma hostel. Ya dai zo ya mata sallama which bata amsa sa ba, to yanzu haka yana hostel. Number Fawaz sai dialing bai ɗaga ba, text message ta mai. "Ina Kano baby, babu abin da kake so da ba zan iya maka ba, I love you." Kusan 5 minutes da tura message ɗin sai ga wayanta ya hau ringing. Da sauri ta kalla, ganin Fawaz ne yasa da sauri ta tashi zaune tana wani taɓa ƙirji da ke buga, ta ce, "Thank you God. Allah na gode maka, wayyo Allah na." Ta ɗauki wayan da sauri tana kai wayan kunnenta. Muryanta na ɗan rawa ta ce, "Fawaz." Murya a mutuke ya ce, "Ina kika sauka a Kano?" A hankali ta ce, "Tahir." Okay, ya katse wayan. Ta bi wayan da kallo sai ta shiga kiransa baya ɗauka, sai kawai ta ajiye wayan. Hawaye ya shiga fitowa daga idanunta. Ƙara wayan yayi, da sauri ta ɗago ta ɗauki wayan, ganin Fawaz ne ta share hawayen ta ɗauki wayan ta ce, "Hello." "Room nawa?" Ya tambaya a kufule. A hankali mom ta ce, "Suite 8." Katse wayan yayi tana mamaki. A'a, yana Kano ne dama? Me ya zo yi a Kano? Ko wani abu zai aiko mata da shi? Tana zaune aka yi knocking, da sauri ta tashi tana gyara farin glass na idanunta. Ta wuce wajen ƙofar ta leƙa. Ganin Fawaz da wani irin sauri ta buɗe ƙofa. Kiran fuska yayi ya shigo. Mom ta maida ƙofa ta rufe. Bata wata ba ta taho da gudu ta wani rungume shi ta baya ta saki kuka.
Wani kalan kuka take mai ciwo saboda yanda ya share ta yau kwana nawa. Ta ce, "Fawaz, I don't mind if you punish me, but da ka share ni haka ka daina kula ni, gwara ka min komai da ka ga dama. I'm sorry everything turned out this way, but I will do everything in my power to get Asmi back for you. Na maka alƙawari, wallahi ga baki ɗaya na ban da natsuwa. Ka ji tausayi na, ka sassauta fushin nan." Fusgo ta Fawaz yayi daga bayan sa, wani hankaɗa ta gado yana ɗaga rigansa sama yana kwance belt na jean ɗin da ya yayar, yana mata wani kallo ya ce, "Wallahi dan kawai yarinyar da ya kamata ne amfani da ita da ranar nan ba ta nan ne na ƙare a wurin ki, tsohuwa." Wani abu mom ta ji a wuyanta dan bala'in kishin Fawaz take. Barin ma ta ji shi da wasu kamar za ta zare. Za ta yi magana kawai ya fizo kafafunta yana yankan bathrobe ɗin jikinta off. He will not lie, duk da matan nan ta tsufa amma dai tana nan. Allah ya sani sai sama all these years yake tare da ita, dan shi bai taɓa kwaɗayin wata babban mace ba haka. Kuma ta iya gyara jikinta, kuma irin matan nan ne da naturally are tight. Shi yasa ya san in har Asmi ta gado uwarta to zai more. Wallahi maza sai sun dinga zarewa a kanta, sai sa take yanda ta ga dama. Don wannan tsohon na mugun ji da ita. Saboda ta faɗa mai duk idan yana sashinta sai yayi kawai ita bata jin daɗin sa ne saboda shi ya riga ya tsufa. Fawaz bai ƙyale mom ba sai wuraren magariba ya miƙe tsaye yana saka kayansa ya ce, "Gobe za ki je gida? What is the plan? Da biki ne mu ɗauki security?" Sosai mom ke haki kamar zuciyarta zai fita dan ta wahala. Girgiza mai kai tai tana gasping breath ɗinta ta ce, "Fawaz, za ka kashe ni. Kai wani irin ƙarfi ne da kai? Kalan wanda tsohon jakin mijinki na gargajiya bai da shi." Wani iri mom ta ji yanda ya kira baba jaki, amma sai ta yi murmushi da ƙyar ta ce, "Ni kaɗai na ishe su, ba sai ka bi ni ba." Hanyar ƙofa ya ce, "See you tomorrow, ki kawo min matana da wuri, da ita za ni Dubai a private jet." Ya buɗe ƙofa ya fice. Mom ta yi wani murmushi sai ta ji ta garau kamar ya zare mata duk wani ciwo da rashin ƙarfi da take ji. Akan Fawaz za ta iya kisa. Da ta daina samun shi haka gwara sama da ƙasa ta haɗe. Tashi ta yi da ƙyar tana rera waƙa ta wuce bayi. A hayye sama ruwa ƙasa kuɗi samarin duniya. Wuraren 6 a.m. ta tashi. Ta san cewa ya ɗauka har yanzu tana period ne, shi yasa bai tashe ta ta yi sallah ba. Bayi ta wuce wanka ta yi wankan tsarki ta fito ɗaure da towel. Ɗaya a kai ɗaya a kan ƙirji. Daidai Hamad na buɗe ƙofar ɗakin yana shigowa, haɗa ido suka yi da wani irin sauri Asmi ta koma bayi, kunya ya kama ta. Mai da ƙofar Hamad ya rufe ya wuce ya zauna gaban desk abinsa. Yana kunna system ya yi wani short smile. Buɗe ƙofar Asmi ta leƙo, gani ya zauna ya juya mata baya sa ta fito sadaf sadaf ta zo ta buɗe wardrobe ta ɗauki wani simple gown kawai ta koma bayi. Saka gown ɗin ta yi ta matsa kanta sosai ta shanya towels ɗin ta fito ta buɗe wardrobe ɗin ta ɗauko wani clean hijab ta saka ta zo ta ɗan kalle shi. Dadduma ta ɗauka ta shimfiɗa ta hau kai ta fara sallah. Dan juya Hamad ya kalle ta kafin ya maida kansa ya ci gaba da aiki. Idarwa ta yi ta zauna a wajen ta yi azkar sannan ta tashi ta linke dadduman ta ajiye. Murya can ƙasa ta ce, "Ina kwana yaya?" Murya can ƙasa ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Welcome back, Mrs. Hamad." Wani irin kunyace ta juya da sauri ta wuce wardrobe tana mamakin maganar rashin kunya da ya Hamad ya yi wai welcome back. Welcome back to sallah ko me? Ta sa hannu ta ɗauki cream ta shafa ta fesa turare ta dawo ta zauna bakin gado ta cire hijab da gashin ta ya bushe. Ta saba rayuwa ba taɓa waya, so waya kwata-kwata bai dame ta ba. Jin muryar mami a ƙasa sai ta wuce ta ɗauki gyale ta yafa ta yi wajen ƙofa ta ce, "Na tafi wajen mami." Dan juya ya kalle ta idanunta na ƙasa ya ce, "Yes." Dan murmushi ta ji ta juya ta buɗe ƙofa. Sauka ƙasa ta yi Hamid ta gani cikin shiga suit yana zaune a dining yana cin breakfast. Ta yi mamaki yau Sunday aiki zai je ko mene? Murmushi ta ce, "Ina kwana ya Hamid?" Kallon ta yayi yadda take murmushi, a ransa ya ce me ya mata suka shirya. Jama'a Hamadi faɗin iskan kansa ne. Gyaɗa mata kai yayi kawai za ta wuce kicin ya ce, "Yau su Abba za su je gidan su Zee. Pray for me kar su sa rana da tsawo." A hankali ta ce, "Allah ya baka abin da kake so." Wani daɗi ya je ya ce, "Kai yarinyar nan dole na miki kyauta sai kin sha ice cream." Ya taɓa aljihu ya zaro 5K zai bata, da sauri ta ce, "Yaya ka bar shi, ya Ahmad ya saya min ice cream da yawa jiya." Mami na jiyo su a kicin ta yi murmushi ƙasa ƙasa. Hamid ya wani harare ta yana kwaikwayon muryarta. "Ya Hamadi, ya Hamadi, ya Hamadi. Wai ke kaɗai ne mai ya Hamadin nan? Yaushe ma kuka shirya bayan kin gama throwing tantrums jiya?" A kunyance Asmi ta sa gyale ta rufe fuskanta ta wuce kicin. Hamid ya yi dariya ya maida kuɗinsa aljihu ya ce, "Na ba ma Zee ni ma." Ta ce, "Ya Hamid ne ya bani." Kai wallahi ya so ya ga inda aka shirya. Ya musu bai kyauta musu ba wallahi. Da sauri ya gama ci don yau wani training za a musu a bank, an ce su zo by 8. Miƙewa ya yi ganin yayi latti ya ce, "Mami na tafi, ki ce masu Abba Allah ya ba da sa'a. Kar su bari a sa rana yayi tsawo mami." Mami ta fito daga kicin tana kallon sa ta ce, "To a da lafiya, drive a hankali please." Hamid ya ce, "To mami, love you." Murmushi mami ta ce, "Allah ya gyara min Hamid." Bin su Asmi ta yi da kallo a ranta ta ce, "Ni ma Allah ba ma ya Hamadi na aiki haka." Ta shiru tana kallon mami sai ta ga fitansa daga gidan da mota ta jiyo mami na son yaranta sosai.
She just wish ita ne mahaifiyarta ke so haka. Taya su Mami aiki ta yi da hannu ɗaya. Around 8:20 su ya Mustapha suka shigo gidan. Sun ci manyan kayan all of them, dan Abba ya ce su shirya har da Hamad, duk za a je gidan Z by 11. Tsaf aka yi breakfast, Hamad baya ƙasa. Abba ya kalli Asmi da ke kawo abubuwan daga kicin da hannu ɗaya ya ce, "Je ki gaya mijinki ya sako, za mu wuce yanzu." Yana ma Abba kai ta yi ta wuce sama. Ɗakin ta buɗe ta ga Hamad na fesa turare, ya saka wani yadi na voile mai kyau milk da hula a kansa. Jiwa ya kalle ta, da sauri ta sunar da kai ta ce, "Abba ya ce ka zo." Ƙarasa komi ya ƙaraso inda take tsaye na ƙamshi. Ya ce, "Za mu je gidan su yarinyar Hamid." Gyaɗa mai kai ta yana kallon ta a natse ya ce, "I don't know ƙarfe nawa za mu dawo." Gyaɗa mai kai ta sake yi. Hannunsa ya sa ya kama hannunta. Ta ɗago kanta ta kalle shi, shi ma ita yake kallo. Murya can ƙasa ya ce, "Take care of yourself. If you are bored, watch movie. Akwai laptop ɗina. Don't go outside." Gyaɗa mai kai ta yi kamar kar ya bi su shi yayi zaman sa, but sai ta daure. Yau ba ta so ta yi kuka, but idanunta sun nuna ba ta so ya fita. Ya shiga duko da kanshi. A ɗan ruɗe ta fusge hannunta za ta juya. Ya fisgo ta. Da sauri ta juyo, gabanta na faɗuwa. Rintsa idanunta ya, lips ɗinta na rawa sosai ta ce, "Ya please kar ka." Sauke lips ɗinsa ya kan bakinta. A hankali yake kissing ɗinta. Sai kawai ya saki lips ɗin ya sata a jikinsa. Ya yi hugging, zuciyarsa na bugawa sosai non-stop. Lamo ta yi a jikinsa, ƙirjinta na faɗuwa na tsoro. Haka nan bata san me yasa ba. A hankali Ahmad ya ce, "Sai na dawo." Sakin ta yayi da sauri ta wuce gado, shi kuma ya wuce ƙofa. Ya buɗe ya fita. Su Faisal da Abba har sun fice da Gwaggo da ta ce wallahi sai an je da ita. Abba ne kawai a falo da ya Mustapha. Duk sun miƙe suna magana da Mami. Yana ƙaraso Abba ya ce, "To sai mun dawo." Mami ta ce, "A dawo lafiya." Ta kalli Ahmad ta yi murmushi. Ta raka su har waje, duk suka shiga mota suka fice. Mami ta koma ciki tana ƙwala ma Asmi kira. "Asmi, sako mu yi hira mu tunda mu kaɗai aka bari." Dan sai ta kanta Asmi ta yi ta goge fuskanta. Ba ta so ya Ahmad na fita, duk sai ta ji zuciyarta ba daɗi. Fitowa ta ta zauna ita da Mami suka yi breakfast. Bayan Mami ta bata duka magunguna ta sha har da na wajen Aisha. "Je ki ɗauko kifi a ɗaki na na miki tsifa, yana cikin drawer na. Akwai wani salon a unguwar nan, sai mu je idan kin gama." Tashi ta yi ta wuce sama ɗakin Mami ta ɗauko kibiyan ta dawo ta kwanta ta ɗaura kanta a cinyar Mami tana murmushin jin daɗi. Mami ta ce, "Na so ɗiya mace a duniya wacce zan dinga mata tsifa na gyara mata kai da sauransu. Amma kin ga Allah bai bani ba. Dakta da Abdallah kuma sai maza suke haifo min. Da ke da matar Faisal Kadi nake ma addu'a Allah ya baku yara mata a bani." A kunyace Asmi ta manna kanta jikin Mami tana murmushi. Mami ta ci gaba da mata hira. She just wishes yanda take da mom. Tuna mom kawai sai ta ji gabanta ya faɗi daidai ana knocking ƙofar su tare da buɗewa duk a lokaci ɗaya. Da Mami da Asmi da ke kwance jikinta da suka juyo ganin mom ta ci wani lafiyayyen bubu, ta riƙe jakan Prada, ga glasses ɗin a idanu, tana wani irin ƙamshi tana kallon su. Ba Asmi kaɗai ba, har ita Mami sai da gabanta ya faɗi. Da wani irin sauri Asmi ta tashi daga jikin Mami, kawai jikinta ya hau rawa, lips ɗinta suka hau rawa. Ganin mom take kaman ba ita ba. Tun daga kan yatsun ƙafar mom take kallon Asmi da ta ga ta yi mahaukacin fresh, tana ta ƙara ƙiba, ta yi haske. Fuskanta babu wannan redness ɗin nan na kuka ko na mari, skin ɗinta yayi smooth tana glowing. Kawai gabanta ya faɗi. Ko yaron nan har yayi amfani da ‘yarta ne, idan yayi amfani da ita me za ta gaya wa Fawaz? Sai kuma cikin gadara ta ɗauke idanunta daga kan Asmi ta ɗaura su kan Mami da ke kallonta ta ce, "Kin bar ni a tsaye Hamida, na shigo ko kar na shigo? Ba tsiya ya kawo ni ba." A natse Mami ta ce, "Allah ya raba mu da tsiya, shigo Salima." Shigowa mom ta yi tana rufo ƙofa, sai kawai kafafun Asmi suka kasa ɗaukanta, ta shiga dukewa a wajen. Mami na kallo kawai sai Asmi ta yi kneeling, tsoro da fargaba ya sa ta kasa buɗe baki ta ma yi magana. Mom ta ɗaura ma Mami mugayen idanunta ta ce, "'Yata na zo gani ko ɗiyar da na haifa ban isa na zo na ganta ba sai na tambaye ku?" Kallo Mami ta mata sannan ta kalli Asmi da jikinta ke rawa. Ta rakuɓe jikin kujera a ƙasa. Mami na mamakin wannan kalan tsoro da yaron nan ke ji na uwarsa ta ce, "Tashi ki ɗauko wa mahaifiyarki lemu da ruwa, Asmi." Hannun mom ta ɗaga wa Mami ta ce, "Wani lemu? Fanta, Coke ko 7 Up ko Pop Cola?" Mom ta yi wani dariyan ƙeta ta ce, "Bana shan cheap drinks kuma su ne a gidan nan." Mami ta wani kalle ta, mom ta ɗauke kai cike da iko sannan ta ma Asmi wani kallo da ya sa yarinya kawai ta ɗimauce tare da fashewa da kuka, murya ƙasa ƙasa har wani haki take saboda yadda zuciyarta ya hargitse ta ce, "Mom, ina kwana? Sannu da zuwa, ya jiki mom?" Falon Mami ta shiga bi da kallo tana neman wayanta da bata gani ba. Wayanta na sama a ɗakinta. Mom ta kalli Asmi ta ce, "Tashi mu je ɗakin ki, I want to talk to you privately." Ni Asmi ta yi tsaye da ƙyar tana goge ƙwalla ta kalli Mami. Cikin tsawa mom ta ce, "Oh, ganin ɗiyata sai kin bani izini Hamida? Na kallon ki ake." Da sauri Asmi ta sauke kanta ta shiga tafiya. Wani kallo Mami ta mata ta ce, "Ga ki ga ita Salima." Wucewa Asmi ta yi sama, kafafunta har haɗewa suke. Mom na biye da ita tana ƙara kallon yadda yarinyar ta ƙara kyau. Asmi ta canza mata gabaki ɗaya. A hankali Asmi ta buɗe ɗakin su da yake a gyara tsaf yana ƙamshin turaren wuta. Mom ta biyo ta ciki tana bin ɗakin da kallo tana taɓa baki da yatsa na fuska kamar ta kashi ta ce, "Look at kurkukun da kike ciki da sunan ɗakin matan aure. What is this? This room looks like wani prison room."
A Kuje Prison. Ta nuna ɗakin da hannu tana ɗaga murya ta ce, "What kind of cheap paint and curtains ne a ɗakin nan? Kalli gadon kamar na almajira. Ko Gambo 'yar aiki na na siya ma 'yarta da za ta yi aure gadon da ya fi wannan kyau, balle ke ɗiyata. Kafet ɗin nan ko sadaka aka bani bana.